Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri maka riƙe so kai ta wasa ba.
Ka yi mamakin gani na ko?
Ban yi mamakin ganin kyakkyawar fuskar ki ba. Amma murmushin ki ga Aminu Sale shine abin mamaki, Fina.
Kasancewa tare da kai a yanzu shine muradina. Idan hakan ta faru, rayuwata ta gama kammala.
Wai wannan abin da nake gani kuma nake ji da kunne na gaskiya ne ko kuma magana ce kawai?
Gaskiya ne abin da kunnen ka ya ji, kuma ka duba da kyau ka gani.
Fina, ban taɓa sarewa akan soyayyar ki ba, domin ina da tabbacin cewa watan wata rana dole za ki zama tawa.
Soyayya da ka dinga nuna min ita ce ta sa na fahimci cewa ba zan taɓa samun wanda ya fi ka ƙaunata ba.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Kima Fina na gode miki da kika gane gaskiya da kanki. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Aminu Sale, ina maka fatan nasara da ikon Allah. Fina ta kusa zama mallakina. Sauran kiris. Barka da zuwa, Hafsa.
Da alama wannan fara'ar da kake ya tabbatar min kana cikin farin ciki.
Kwarai kuwa, domin ina da yakinin cewa burina ya kusa cika.
Aminu kenan, na kasa gane me ya kautar da hankalinka ka kasa gane gaskiya.
Hafsa, sanin gaskiyar da na yi shine ya bani daman zama a nan ina jiran ki domin ke ma na sanar da ke gaskiyar da na sani.
Ka daɗe kana rera min wannan waƙar har kunne na ya saba sauraro.
Ina so ki buɗe idonki da kyau domin ki saurari saƙon da bakina zai furta wa zuciyarki, Hafsa.
Ina jin ka.
Duk faɗin duniyan nan babu wacce mace da nake so da ƙauna kamar ki, Hafsa.
Aminu, da gaske kake ko da wasa?
Kwarai ko da gaske nake, Hafsa, ke nake jira kuma saƙon naki ne. Haka zalika ina neman alfarma a gurinki don girman Allah ki karɓi soyayya ta, Hafsa. Ba na so ki ce min a'a.
Ni ko me zai sa na ki karɓa? Ka san tsawon lokacin da na ɗauka ina da kwan soyayyarka?
Ki haƙuri. Ki yafe min a karo na biyu da mun fahimta da wuri ba.
Rashin fahimtar ka na yanzu da na can baya duk ɗaya ne a gurina tunda na riga na same ka.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Ya Allah, duk da na saba maka na je gurin boka. Allah ka taimake ni ka sa wannan abu ya zama silar samun farin ciki na.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba.
Na ɗauta na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kanta bai cin mini ba. A'a. Eh, kaso bai san ka bai zamo aibu ba, ke ɗaya tilo zuciya ta zaɓa, idan na guje kishin ina zan raɓa, annurina, maɗin raina, kimin.
Ina kwana, Dad?
Lafiya kalau Dota, ta shike zauna.
To ni Dad na shirya zan tafi.
Ok, kin shirya? Kun yi waya da mamanku ne?
Eh, mun yi waya da ƙarshen satin nan insha Allah jirgin su zai zo.
Ok, haka muka yi da ita nima. Ba wani abu da kike buƙata?
A'a, ba na buƙatar komai.
Idan da akwai wani abu da kike buƙata, ki sanar da ni zan miki shi ko menene.
A'a, ba komai, na gode.
Ok.
To zan tafi.
To ki kula da kanki, Allah ya kiyaye.
Gajiya, barka da aiki.
Alhamdulillah wallahi.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Barka dai, masha Allah.
Yawa. Ciki zaka shiga ne?
Ah, to idan ba ciki zan shiga ba me zai kawo ni nan ko?
Haka ne, amma gurin wa ka zo ranka daɗe?
Na zo wajen wata ma'aikaciyar ku ne, Safina.
Hajiya kenan.
Gaskiya ne. Amma ta zo kuwa?
A'a, bata ƙara so ba, amma duk inda take tana gab da zuwa nan.
Amma da Allah kamar nan da yaushe kake ganin za ta ƙara so?
Ai duk inda take ranka ya daɗe tana gab da zuwa nan gurin domin tana da program da safen nan.
Okay. To ina ya kamata in dan zauna in jira ta ko?
Ah, ta san da zuwanka ne? A to ranka daɗe ga kujera ka zauna ka jira ta mana.
A'a, bari zan shiga mota sai in jira ta Nagode.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
Yawa.
Ban taɓa ganin mace mara sa'a kamar wannan ba. Lallai akwai ɓoyen wani abu a tattare da ita. Tunda har tana ƙoƙarin zautar da tauraro kamar kai?
MJ kenan. Ban san ta zan ma bayani ka fahimce ni ba. Amma dai
Kin ga ban sake zuciya ba ko? Na sake dawowa gare ki.
Ina sauri zan je office na latti.
Ah, to ai ba komai, ga mota ta ki shiga sai in rage miki hanya sai in kai ki.
Ina da tawa motar.
Abin alfahari ne A ce Kamal yana bibiyar ki.
Amma shi ba abun alfahari ba ne a ce ya nace wacce bata damu da shi ba.
A gaban suke faɗa haka?
Halayya ta ce faɗar gaskiya a gaban kowaye ko da kuwa a kansa ne.
Faɗar gaskiyar da kike yi hakan ne yasa nake jin soyayya ki tana karuwa a cikin zuciyata. Domin a matsayina ina buƙatar mutumin da zai kalli ƙwayar ido na ya gaya min gaskiya.
Sai dai matsalar ko da an faɗa maka gaskiyar baka ɗauka.
Ban taɓa ganin wadda Kamal ya so kamar ke ba.
Dan Allah ku yi haƙuri ku bani hanya, ina sauri zan je ofis.
Kalma ɗaya tak zaki gaya min kawai na ji daɗi a cikin zuciyata.
Bani da wata kalma mai daɗi gare ka da ya wuce fatan alkhairi.
Ya riga ya samu alkhairi, domin kuwa babu wani jarumi sama da shi a yanzu. Ke ce kaɗai wadda kika rage wa rayuwarsa yanzu ta kammala.
Ni kuma fitarsa daga cikin rayuwata ita ce za ta sa rayuwata ta kammala. Dan Allah ka rabu da ni.
Haba MJ, me haka? Ka san me kake shirin yi ne?
Haba uga, ai da ka banni.
A'a, duk wani abu da zai bata mata rai bana so.
Me haka ne uga? Wai wannan yarinya ko asiri te ma ne?
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba.
Malam barka da yau. Da Allah tambaya da ke. Nan ne aka ce an hawo wata takardar tujuwa. Haka da kuma hajiya ce da ɗan wani ɗan ciki haka mai kuma yawan kai. Eh. A nan ne dokar ba. Yau mutum sun gane kan. Ku tashi!
Haba malam, wannan ai sai ka razana marasa lafiya, ba a hayaniya a asibiti, nan asibiti ne.
Ki yi haƙuri to a fusace nake. Karɓi takardar nan ka karanta.
Haba dan Allah malam, baka duba halin da muke ciki ba, za ka yi mana haka?
Me yake faruwa ne?
Duba ki ga abin da malam zai mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam. Yanzu ba mun gama magana da kai ba kuma za ka mana haka? Yanzu ba za ka duba halin da muke ciki ba da maraicin da muke fama, gashi yanzu ina gadon asibiti.
Ni ma ku dubi halin da nake ciki, ai ni ma maraya ne. Ni ba ku tausaya halin da nake ciki ba sai ni zan tausaya muku. Wannan rashin imanin naku da me ya kama? Saboda Allah fa.
Dan Allah malam ka yi haƙuri ka ba mu lokaci.
Ni fa na riga na yanke hukunci. Wannan takarda da ka gani ba rubutu na ba ne, daga kotu ne. Ko ku ban kuɗi na ko ku tashi daga gida. Gidana ne fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da cutar zan ji ko kuma da wannan masifa.
Wai waye kai?
Ke wace ce ke?
Ni likita ce.
To ni suna na Malam Sambo. Kuma da kika gani nan lafiya ta kalau, ba ni da buƙatar gana da likita a yanzu.
Na ji duk abin da kuke tattaunawa.
To da kika ji sai yaya? Ko baki ji ba in maimaita miki?
Saboda na ji nake son sanin waye kai da kuma abin da ya haɗa ka da su.
To suna na Malam Sambo. Sanin hali na ku sai kin shekara 10 baki sani ba yarinya. Yawwa karfan aska ne ni kera ni sai makeran asali. Domin yadda wahainiya take rikida haka nake rikida. Zaki tadda ni ina da kirki gobe ban da kirki. Zaki tadda ni ina da hali mai kyau gobe zaki tadda ni ba ni da shi. Zaki tadda ni mai mutunci wata ran kuma ki tarar ba ni da mutunci, domin yanzu ma rigar rashin mutuncin na sako akan kuɗi na.
Me ya haɗa ka da su?
Aikin yi sa'a yanzu ziyarar rashin mutuncin ya zo. Saboda haka sai dai ki tambaye su.
Mama, waye wannan mutumin ne ya haɗa ku da shi?
Kin ga abin da ya haɗa mu nan a takarda.
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi.
To shikenan, tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a nake so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu?
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo, dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan, ya aiki?
Alhamdulillah. Kanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba, sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Beta Form, Gold Form, Uniform, Uniform Super, Royal Form, Rumble Form, Awala Form da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Meto Plaza.
Shop number 11.
Wai meye naki ne na sa min ido? Eh? Shin ko kina zargi na ne?
Ba za ka gane me yake zuciyata ba ne.
Wato Uncle Musa yana da son kuɗi sosai.
Akan kuɗin da bai ta karya karya ba za ka zo mu ƙofar.
To sallama ɗan iska ya ƙara gaba kai.
Basma, lafiya kuwa?
Kidnapping ɗin Hashim aka yi.
Kidnappers?
Ina kai ina taɓa dukiyar da ba taka ba, balle dukiyar marayu.
Mun shigar da ƙara mun ce mun janye mun janye, kai ba za ka bar mu huta ba. Ni abin da nake so ka tabbatar min da cewa shine Hashim yana hannunku.
Alamun natsuwa ta kaurace maka kwanan nan.
Kisasi, kisasi.
Sabon zuwa, ga sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tayirat in ka zo. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko.
YouTube duniya ce. Wallahi in dai kana YouTube ko ba za ka iya taɓa sakin ta ka kama wata harka.
Ai kwarfiya ta yi a YouTube haramun yayi.
'Yan kwarfiya.
Na yi kwarfiyan na kwarfo, na yi kwarfiyan na haɗa kaki.
Yau na samu wata baiwar Allah na daki wuyanta.
In dai ƙarya ce. A kullum in dai na sa hoto ban yi 'yan mata ba in samu tsafafan 'yan mata 20 haka.
Dan Allah ka bari.
Baby, wannan kuma waye?
Shine dan wahalar nan da nake baka labari, wai shi so na yake har yanzu bai yadda ba.
Dama shine garan nan? Sannan gara.
Kaga da Allah malam ba ruwanka da.
Ta dala dakata, bana son ka saurayi na tsawa, bana so.
Kamfanin MPEG Media Concept suka ɗauki nan muku wannan katajin shirin mai suna 'Yan Kwarfiya. Ɗaukar nauyin shirin Umar Babs Ɗorayi, Riyawa Yusuf MPEG, mataimakin mai bada umarni Abdul Intelligent, wanda ya bada umarni Muttaka Lazio. 'Yan Kwarfiya.
Ya YouTube.
Kai baka da magana sai ta wani YouTube YouTube.
Ba malam channel ɗita yanzu gudun wajen kusan 100,000 take yi. Labarin nan kawai gudu yake yayi haka.
Wallahi da barin ta kai kada Instagram ma.
Allah ya kiyaye. Ai ba mahaukaci bane ne. Kayan sauti ka siya normal na zamani irin na gidan rediyo da suke amfani su na muryar dum dum ta fita ko yaya.
Da ne da na fuskanta na ga sound din na iya mun. Kawai sai na je na ɗauko botiki, sai na zira kaina a ciki, sai na sa wayar a ciki, kawai sai dai boss ɗin. Duk ba 'yan dabaru bane abin, duk ba kwarfiya bace bige.
Dan Allah bokiti ne ba da wannan sauti.
Wallahi
Amma ba za ta yi mu je mu sha wahala mu je mu waƙa zo ku ringa ɗauka kafin mu sa ma ku je ku ringa kwarfe mana kuna sa mana akan YouTube ɗin ku.
Kai da Allah kauce gara da Allah. Za iya haɗa baki da su a zo a kama mu.
'Yan kwarfiya.
Saboda tsabagen rainin hankali ko ɗora waƙa ban ba ka tura mun waƙa wajen 12,000 fa naga an kallon maka ba ko 1,000 ba a kallon mun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mene?
Ta da gudun 1,000.
'Yan kwarfiya.
Za kwarfiya guys.
Dole.
Wannan gayan ko duniya ne a kwarfiya. Kaga duk kwarfiya ta wallahi wannan in naje risina masa nake.
Sai in je in faɗa mata duk irin kwarfiyar da kake yi a YouTube duk ne mun magana wannan.
Allah ya tsine ma.
Kuma wannan waƙar ka je ka cire ta.
A in ke daɗe kuma waƙar.
Dakata. Na gama magana.
Ga wannan wanda
Sai ku yi subscribing ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf MPEG. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan kwarfiya sun kwarfe, an kwarfe su.